Zanga-zangar dai ta biyo bayan gangamin da wasu ƙungiyoyi suka yi a kudancin ƙasar nan kan lallai a rushe rundunar 'yan sanda masu yaƙi da fashi da makami ta SARS. Sai dai zanga-zangar Arewa ta sha bamban a wurin manufa, inda gamayyar ƙungiyoyin yankin ke neman lallai gwamnatin tarayya ta yi duk mai yiwuwa don kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ake fuskanta a yankin. Duk da zanga-zangar na gudana a mafi yawan jihohin Arewa, sai dai a jihar Kano ta gamu da tangarɗa, inda ko a ranar Alhamis ɗin da ta gabata wasu gungun 'yan daba suka afkawa masu zanga-zangar. Khadija Muhammad na cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su.
Muna cikin tafiya sai na ga wani ya to da gudu akan ya shafe adda akan titi, kawai sai aka fara sara. Ana cikin sara muka lura cewa 'yan daba ne, kowa sai ya fara gudu. Ana cikin gudun, mazan nan da wayanda ba su tsira ba suka tsaya hannunsu suka fara sare-sare, har wanda aka sare shi aka, ni kuma sai na fara gudu. Ina cikin gudu kenan sai wani ya biyo ni nima da adda yana ƙoƙarin kama ni, amma Allah bai bashi iko ya kama ni ba saboda ina ta gudu. Ina zuwa dab da gaban nan sai wani ɗauko dutse zai maka min. Sai na ce mishi kada ka maka min dutsen nan, sai ya ce shi ba zai maka min ba saboda ni mace ce, ba zai taɓa ni ba, amma na hau kan titi. Ina hawan kan titi kenan kawai sai na faɗi akan kwalta.
To sai dai a jiya Asabar gamayyar ƙungiyoyin sun sake fita a nan Kano, inda suka dangane da shalkwatar 'yan sanda da ke Bompai, suka kuma mika bukatunsu hannu da hannu ga kwamishinan 'yan sandan Kano. Comrade Nastura Ashir Sharif shine jagoran ƙungiyoyin, ya ce tun da farko sai da hukumomin tsaro a Kano suka nemi da su janye zanga-zangar kafin daga bisani su samu matsaya.
Jami'an ɗan sanda na ciki da na suka kira mu suka ce ba su yadda a yi zanga-zanga a jihar Kano ba saboda rashin tsaro. Muka ce to menene abu rashin tsaron a ciki? Jami'an 'yan sanda ba za ku iya ba mu tsaro daga masallacin Juma'a zuwa ƙofar Nasara ba? Suka ce su ba za su ba da tsaro ba. To don me yasa kuke ba wa masu yin zanga-zangar Legas da ragowar yankin kudancin Najeriya tsaro? Mu a ce ba za a ba mu tsaro ba.
To ko waɗanne fata 'yan ƙungiyoyin ke da shi? Ga Sharif Nastura.
Kamar yadda mutan kudu suka ce a soke jami'an sanda ta SARS, abin da muke so shine shugaban ƙasa ya fito ya ayyana dokar ta ɓaci akan harkar tsaro. Wayannan SWAT da aka ce an yi na 'yan sanda wannan wanda za su mai gurbin SARS din, a yi maza maza a yan aiki su koma mu tsare mana ƙauye da zazukan nan da ake zuwa ana karkashe mutane a halin yanzu.
Har yanzu dai hukumomin tsaro ba su yi ƙarin haske ba kan farmakin da aka kai wa masu zanga-zangar da ma zargin killace su da aka yi tsawon awanni. Ko da yake wata majiya a rundunar tsaron farin kaya da kuma rundunar 'yan sanda ta Kano ta shaida min cewa an zauna da jagororin zanga-zangar ne don ba su shawarwari kan yadda za su gudanar da taron lami lafiya. Masu sharhi kan al'amuran tsaro dai na cewa akwai alamomin tambaya kan yadda gangamin ke gudana a yankin Arewa. Barista Audu Bulama Bukarti mai sharhi ne kan tsaro.
Wannan yana nuna maka yadda 'yan siyasan Najeriya, ciki har da 'yan arewa ɗin, suka daina arewacin Najeriya. Domin kuwa su 'yan kudu da suka fara zanga-zangar su, gwamnonin kudu ba su saka baki ba. Ita gwamnatin tarayya ta fara amfani da 'yan sanda, suka dage, suka ki denawa, suka ki jin tsoro, daga ƙarshe ta janye 'yan sanda, duk da yake su ma lokaci zuwa lokaci, musamman a Abuja, ana tura musu 'yan dabar. Kuma wato sai suka fito da sauran dabaru na kula da tsaron kansu, sannan kuma suka ci gaba da dagewa. Wannan yana nuna an rena mu ne, kuma mu ba mu da 'yanci kamar yadda 'yan kudu suke da shi.
Tuni dai gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya shelanta goyon bayan sabon tsarin 'yan sanda na SWAT da babban sifetan 'yan sanda na ƙasa ya shirya samarwa bayan rushe SARS.
Wannan ɓangare na polis sabo da aka yi, SWAT, sun yadda da shi kuma suna gode wa shugaban ƙasa. Mu ma muna gode wa shugaban ƙasa da kuma IGP wajen gyara aikin polis a ƙasar nan domin a tsare dukiyar al'umma, a tsare rayukan al'umma, musamman abubuwan da suke faruwa a daban-daban na sashen ƙasar nan.
Abin jira dai a gani shine ko zanga-zangar yaƙi da rashin tsaron za ta samu goyon bayan manya da kuma jagororin yankin arewacin ƙasar nan. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.